Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Ɗan uwa masu daraja, masu girma, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a wannan channel mai albarka, muna kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. A yau muna ɗauke ne da wani darasi mai matuƙan muhimmanci, mai matuƙan amfani, wanda muna ba da shawara daga ɗan uwa mai saurare a ka daure ka saurari wannan shirin daga farko zuwa ƙarshe. Muna son mu tattauna ne akan wata lalura ko in ce cuta da take addaban jama'a da daman gaske, wanda wasu har yanzu ba su gama sanin illanta ba, ko kuma sun sani amma ba su ɗauki mataki a kanta ba. Wannan ita ce abin da ya shafi maita da hassada. A maita da hassada kusan zan iya cewa yana daga cikin mafi wato cutan da tafi damun jama'a. Akwai lalurori da dama a ɓangaren lafiyan mutane, ɓangaren tattalin arzikinsu wato samunsu kenan, ko abin da ya shafi lafiyarsu ko mu'amala ɗinsu, suna samun matsaloli. Kuma waɗannan matsalolin idan da za a bincika bincike mai zurfi sai a ga tana da alaƙa da maita ko hassada, amma ba su sani ba, ko kuma sun sani amma ba su san yadda za su ɗauki mataki su warware su samu lafiya daga wannan matsalan ba. Idan kuka biyo mu a cikin wannan shiri za mu ku bayani a taƙaice dangane da wannan, sannan kuma mu gaya muku magani da yadda za mu kare kawukanmu daga cuta ta maita da hassada. Ya tabbata a hadisi, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa al'ainu haqqun law kana shay'un sabiqal qadara la sabaqtahu al'ain. Cewa maita gaskiya ce, da akwai wani abu da zai riga ya ƙaddara to da maita ya riga shi. Ma'ana da akwai abin da zai same ka wato wanda ba rubuta ma aka yi ba, ƙaddara ba, to da maita ne, amma babu. Amma wannan ana gaya mana tasiri ne na irin tasirin da maita ke ma wato ɗan adam, kuma da cewa lallai akwai maita ɗin, kuma maitan gaskiya ce. Kuma ya zo cewa annabi bai gushe ba a tsawon rayuwansa ya sanar da mu, kuma shi ma ya yi, ya kasance yana neman tsari daga maita da hassada. A misali, ya zo a hadisi daga fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, ana cewa kana ya ta'awwazu min aljan wa min ainil ins. Annabi ya kasance yana neman tsari daga sharrin aljanu da kuma wato maita da mutane ke da shi, wato maitan mutane, abin da ya shafi maita da kambun baka kenan. So annabi ya kasance yana neman tsari a kai, wanda kaga annabi kenan wanda Allah ya aiko kuma ya mai alƙawarin karewa. To ina gare mu ya zama wajibi mu tashi tsaye wajen neman tsari daga sharrin aljani da kuma sharrin wato mutane. Kuma Qur'ani ya nuna mu haka a can su minal jinnati wan nas, wato daga sharrin aljani da mutane, da kuma can inda Allah subhanahu wataala ke cewa min sharril hasidin iza hasad, da sharrin mai hasada idan ya yi hasada. Wato da maita da hasada kusan abubuwa guda biyu ne da suke tahiya tare, amma tana iya yiwuwa mutum yana da hasada amma bai da maita. Yana faruwa haka. Shi mai hasada ne, wato ko da yaushe in ya ga wani na ci ya samu ci gaba yakan shiga cikin baƙin ciki, ko kuma yakan yi duk wani abin da zai ga ya tunkuɗe ma ɗan uwansa ci gaba. To amma ba maye ba ne shi. Amma duk wani mai maita to za a ga cewa yana da hassada. Wato kenan shi hassada ya fi maita a amu minal a'in, wato ya fi maita. Amma dai shi maita mutum na iya yana da shi, yana da hassada, Amma zai iya kasancewa mutum na da hassada amma bai da maita. To shi yasa a nan ake cewa idan mutum ya nemi tsarin wato Allah ya kare shi daga sharrin mai hasada idan ya hasada, to ya shafi hadda maita. Ma'ana duk wata neman tsari da addu'o'in tsari da ake yi na neman wato kariya daga sharrin mai hasada, to yakan shafi hadda sharrin maita kenan. In Allah ya kare ka daga sharrin mai hasada idan ya hasada, to zai kare ka daga sharrin wato mayu kenan ko kuma masu yin maita. To wannan shine. To kuma ya tabbata akwai ruwayoyi na hadisai da suke nuni da cewa annabi yakan yawaita neman tsari. Misali mun kawo wannan ayan alkur'ani cewa min sharri hasidin iza hasad, sannan mun kawo cewa annabi yana neman tsari daga maita kamar yadda muka kawo hadisi yanzu. To kuma haka har wa yau idan muka duba irin su wato Abu Daud Fitub, sannan Hakim ya fitar da hadisai wayanda suke nuni da cewa annabi yana neman tsari daga maita kuma yana neman tsari daga hassada. To a yanzu a wannan binciken muna son mu kawo muku addu'a ne wanda muka tabbatar da yana da tasiri wanda annabi ke yi wajen neman tsari daga maita da hassada. In an ce a nan ana nufin hatta da tsahi, har da sihirin mai sihiri, har da jifan mai jifa, in dai kana yin wa'annan wato addu'o'i da annabi ke yi, ka riƙe su a matsayin azkar kana karanta safe da yamma ko kuma kowane sallah kana yawan su, to tabbas insha Allah duk maitan mai maita da sihirin mai sihiri da jifan mai jifa da tsafin mai tsafi ba zai shafe ka ba. Kaga ko wannan abin ne mai muhimmanci wanda kaga zai kare lafiyanka, zai kare ka, ya kare lafiyanka, Allah zai kare ma dukiyanka, Allah zai kare ma duk wani abu da ya shafi rayuwanka domin wurinsa kake neman tsari. To ga wasu daga cikin addu'o'i da aka ruwaito, an ce annabi yana karanta mata'awizat. Mata'awizat shine suratul Falaq da suratul Nas. Duk wanda ya lizamci karanta Falaki da Nasi, da izinin Allah sharrin mai sharri, hasada mai hasada da maita mai maita ba zai yi tasiri a kansa ba, ba zai kama shi ba, kuma Allah zai tsare shi. Haka kuma yana yawaita karanta Fatiha, yana yawaita karanta Ayatul Kursi, yana yawaita karanta wato wa'innan surori da muka ambata, qul huwallahu, Fatiha, Ayatul Kursiyu da sauransu annabi yana karanta. Saboda haka duk wanda ya lizimci riƙa karanta wa'innan ayoyi, akwai wanda na sani a Gagara Badau, wato ko ka mai asiri bai kama shi ba, komai yake ba, kullum yana karanta Falaki kafa 100, Nasu kafa 100, Fatiha kafa 100, qul huwallahu kafa 100, kuma ana karanta kafa uku uku kamar yadda ya tabbata a hadisi. To sannan annabi yana yawaita karanta wannan addu'an shi ma na neman tsari ne daga dukkan abin halitta wanda ya shafi maitan da hasada, shine a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Wannan yana cikin addu'o'i da aka rawaito, ana son ka yawaita yin shi. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Sharrin mutum da aljanna kana karantawa ba zai same ka ba. Sai kuma addu'a ta biyu shi ma wanda aka rawaito daga annabi shine a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanil hamma wa min kulli ainin lamma. Shi ma yana daga cikin addu'o'i da ake son a yawaita karantawa, a riƙe su a azkar, neman kariya daga sharrin maita da hassada da sauransu. Sannan akwai wannan addu'an ita ma, a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizu kunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzulu minas sama wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitnil layli wan nahari wa min sharri tawariq al-layli illa tariqan yatruku bil khairi ya Rahman. Ita ma tana cikin addu'o'i da aka ruwaito na annabi na neman tsari daga maita da hassada, musamman ma maita din. Sai wannan kuma a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamzati shayatin an yahdurun. Su ma suna ciki. Wayannan da zaka riƙe su duka kai tai zaka sha abun mamaki. Sai wannan har wa yau, a'udhu bi wajhikal karim wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takshiful ma'athima wal magarama. Allahumma innahu la yahzumu junduka Wala yahlafu wa'aduka subhanaka wa bihamdik. Ita ma tana ciki. Sai a'udhu bi wajhi llahi al-azim allazi la shay'a a'zamu minhu wa bi kalimati tama allati la yujawizu kunna barun wala fajir wa asma'illahi al-husna ma alimta minha wa ma lam a'lam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa min sharri kulli dhi shar la utiqu sharrahu wa min sharri kulli dhi shar anta akhizun bi nasiyatihi inna rabbi ala siratal mustaqim. Sai ita ma wannan, ita ma ana son kalli zamta kana yi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. Ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun la hawla wa la quwwata illa billahi illa billah. A'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa sharri shaytani wa shirkihi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratal mustaqim. Shi ma yana cikin addu'o'i da aka rawaito na neman tsari daga maita da hasada daga annabi fiyayyen halitta annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai wannan addu'an: tahasantu billazi la ilaha illa huwa ilahi wa ilahi kulli shay wa atasamtu bi rabbi wa rabbi kulli shay wa tawakkaltu ala hayy allazi la yamut wastadfa'tu sharra bila hawla wala quwwata illa billah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi rabbu min al-ibad. Hasbi al-khaliq min al-makhluq. Hasbi ar-raziq min al-marzuq. Hasbi alladhi huwa hasbi. Hasbi alladhi bi yadihi al-malakut kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Hasbi Allah wa kafa. Sami'a liman da'a. Sami Allahu liman da'a. Laysa wara Allah marma. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wayannan suna cikin addu'o'i da aka ruwaito daga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake yawan karantawa domin neman kariya daga sharrukan mutum da aljanu da sharrin maita da sauransu. Saboda haka duk wanda ya samu kanshi a cikin yanayi na lalura na rashin lafiya da yake tunani yana da alaka da maita, ko kuma yake wani yanayi na kasuwanci da yake tunanin akwai maita ko kambun baka ko hasada ko sharrin mutum da aljani, ya yi da kinci wayannan addu'o'i na azkar da annabi ya sanar, suna da ƙarfin gaske. Duk wanda ya jarabta wannan addu'o'i da neman tsarin ya yi amfani, zai ga amfaninsa kuma zai ga biyan buƙata. Musamman mutumin da ya riƙe da imani da sallamawa ga Allah, wanda yake ba kokonto, ya riƙe su da ƙarfi, to tabbas sharrin mutum ko sharrin aljani ko sharrin abin halitta ko sharrin maita ba zai iya cutar da shi ba. Za a gan shi kaman ba a ko an masa asiri ba zai kama shi ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan jama'a za su ji daɗi da wannan ɗan kaɗan abin da muka iya na ba da gudunmawar mu ɗan gwargwadon ilimin mu, duk da ba masu ilimin ba, wanda zai taimaka mana wajen kare kanmu, kare 'ya'yanmu, kare zuriyarmu, kare ɓangaren samunmu, kare kasuwancinmu. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta, in wannan shine karan farko na zuwan wannan channel mai albarka, da ku duba ƙasan wannan bidiyo, in ba ku duba in akwai subscribe da jan rubutu, ya nuna ba ku mana ba kenan. In dai kun ga wannan subscribe ɗin da jan rubutu, sai ku danna shi, zai canza, za ku ga alaman ƙararrawa, shi ma sai ku danna wannan alaman ƙararrawa. Wannan zai ba ku dama ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku danna mana like don hakan na ƙarfafa mu. Mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi.